Idi huɗu ba ɗaya ake yi, shi yasa wannan nasiha ce muwajjaha zuwa ga limamai na idi. Sallar idi huɗu ba ɗaya ake yi, huɗu ba ɗaya ake yi, ba biyu ba. Sannan sallar idi ba a fara ta da kabbar bari. Hadisan da ake hujja da shi akan haka, na ɗaya bai inganta ba, na biyu kuma ma ma'anar shi ba haka ba ce. Domin hadisi ne suka samu daga cikin littafin Dara Qutni wanda yake cewa Annabi yana saka kabbar bari a cikin huɗubar idi. Sai suka ɗauko hadisin sai suke fara huɗubar idi da kabbar bari. Huɗubar idi da ta Juma'a da ta Arafa da ta sallar roƙon ruwa da huɗubar ɗaurin aure da duk wata abu da za a kira ta huɗuba, an yi zaman kasuwanci ko makamantan haka, ana fara ta da godiya ga Allah ne da kuma yaba wa Allah Maɗaukakin Sarki, da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, ko innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wannan kowace irin huɗuba da ita ake fara. Naka limaman idi su ji tsoron Allah, da limaman sallar roƙon ruwa da limaman sallar kusufi da suke farawa, wannan a fara ta da kabbara, wannan kuma a ainihin wato ƙarke ta ko kuma a fara ta da istighfari, ba daidai ba ne. Huɗubar sallar idi sai ka ji sun fara ta da Allahu akbar, Allahu akbar, ba daidai ba ne. Huɗubar sallar roƙon ruwa su fara ta da istighfari, ba daidai ba ne. Kowace huɗuba da inna alhamdulillah ake neman a fara da ita. Sannan kuma huɗubar ƙwaya ɗaya ce. Ku karanta littafin Almajmu' Sharhul Muhazzab wallafar al-Imam Nawawi da littafin Sayyid Sabiq mujalladi na farko mai suna Fiqhus Sunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.